الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب العمل في غسل الشهيد. Babin da ya zo na wanda ya shahada za a yi mishi wanka ko ba za a yi mishi wanka ba. Sai aka kasa shahadan gida biyu: wanda aka kashe shi wajen fagen fama cikin yaki, da wanda aka jin masa rauni a cikin yaki ɗin ko wajen inda zai samu shahada, amma bai mutu nan ba sai da aka dawo da shi gida ya ɗan jinya minti nawa ko awa nawa ko kwana nawa, sannan ya mutu, yana cikin shahidai, amma za a yi mishi wanka a binne shi, a yi masa sallah a binne shi. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب غسل وكفن وصلي عليه وكان شهيدا يرحمه الله. أين محل الشاهد؟ أها. لا، غسل وكفن ليس محل شاهد. وكان شهيدا. Sai an hada da wannan. In ba ka ba kowa ma ana mishi wanka a yi mishi likafani, amma shahidi shi shahidi ne, kuma aka yi masa wanka, aka yi masa likafani, aka ja aka yi masa sallah. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu an ahli al-ilmi annahum kanu yaquluna, ya ce Imam Malik ya ce ya ji daga manyan malamai na ilimi suna cewa ash-shuhada'u fi sabilillahi la yughassaluna. Wanda suka samu shahada a cikin yaƙin tada addinin Allah ba za a yi musu wanka ba, wala yusalla ala ahadin minhum, ba za a yi musu sallah ba, wa innahum yudfanuna fi thiyab allati qutilu fiha, sai a ɗauke su yadda aka kashe su a cikin tufar da aka kashe su da jini da komai da komai, a je a binne su. Qala Yahya qala Malikun wa tilka sunnatu, ai sunna kenan fi man qutila fil mu'tarak, a game da wanda aka kashe a fagen wajen yaki, falam yudrak hatta mata, ba a riske shi an ɗauke shi an kai shi asibiti ko gida ko menene ba sai ya mutu. To za a ɗauke shi ne da tufar tasa da jinin da komai a je a binne shi, ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa sallah ba. Qala ya ce wa amma man humila minhum fa'asha, amma wanda aka je aka ɗauke shi bayan an ji masa ciwo ya rayu, ma sha Allahu ba'da zalika, ya rayu bayan haka gwargwadon abin da Allah ya ga dama, fa innahu yughassalu wa yusalla alaihi kama umila bi Umar bin al-Khattab, kamar yadda aka yi ma Umar bin al-Khattab. Wannan matsalar ta fito fili aiko ba ta da wani abin nan kenan ko. Babu ma yukrahu min ash-shay'i yuj'alu fi sabilillah thumma yurja'u ilayhi. Yace babin da ya zo na bayanin abu ne aka sa shi fi sabilillah, sai wanda suka cancanta su ɗauka ko a ba su, su za a baiwa ko su za su ɗauka. To kai kar ka zo da hila kai kaman kai ka cancanta sai a ɗauka a baka, alhali ko baka cancanta ba, aka ce a'a bai da kyau, bai dace ba ko. Qala haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id anna Umar Ibn al-Khattab kana yahmilu fil 'am al-wahid ala 40,000 ba'irin. Yace kowace shekara Sayyidina Umar sai ya ɗauki rakuma da yawa a ɗora a ba mutane wanda za su hau su je yaki. Ya hamilu rajulu ila Sham ala ba'ir, ya ce kai ka hanyar Sham, wannan hanya Iraq, wannan kaza kaza, duk ya rarraba su. Wa ya hamilu rajulaini ila Iraq ala ba'irin, mutum ya ce kai kadai ga doki za ka Sham, saboda hanyar birnin Sham ba ta da kyau, amma hanyar Iraq ne ya ce ku biyu ku hau doki ɗaya ku tafi. Faja'a rajulun min ahli al-Iraq, sai wani mutum ya zo cikin mutanen Iraq, faƙala ahmilni, faƙala ihmilni wa Suhaiman. Ina mana ihmilni wa Suhaiman? Eh, a ba mu doki ɗaya, eh.
A'a, ihmilni wa Suhaiman, ka bani kuma da Suhaim. Suhaim shi ma ya cancanta kenan ai. Mana ya yi tauriya ne, sai Allah ya fahimtar da Sayyidina Umar. Dama an san Sayyidina Umar mulham min al-mulhami. Ihmilni wa Suhaiman. To Suhaim, abinda ake ce ma Suhaim, yar gora ta giya, yar gora da ke cikin kayan shi. Yace ka ɗauke mu mana ni da Suhaim. Sai yayi kaman Suhaimin wani mutum ne daban, a bashi ɗaya a ba Suhaimin ɗaya, in ya so sai ya je shi kaɗai ya cancanta abin shi da biyu. Faƙala lahu Umar Ibn al-Khattab, sai Sayyidina Umar ya ce nashattuka Allah, na gama ka da Allah, ina maka magiya. A Suhaimun ziqqun, Suhaimun da kake nufi shine gorar, wannan gorar da ke cikin kayanka? Qala lahu na'am, sai ya ce eh. Shikenan magana ta kare kenan ku. Eh? An gane shi? Yayi dabara kenan ko? Da ya san da yawa yake magana ne Sayyidina Umar, da ba zai kwatanta ba. Sayyidina Umar sau da yawa Allah yana masa ilhamin abubuwa, Allah na fahimtar da shi abubuwa da yawa. Babu targhib fil jihadi, babin da to wannan hadisin da muka ihmilni wa Suhaiman. To ai Suhaim ba sunan mutum ba ne ba, sunan wani ne, sunan mutum ne. Ka ce ihmilni wa Suhaiman, kana nufin gorar da ke cikin kayan ka, sunan gorar Suhaim a cikin harshen Larabci ana ce ma Suhaim, ana ce ma gorar giya, ana ce ma kaza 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 kaza. To in ya ce Suhaim, sai na wani tsammanin shi da wani Suhaim. To gashi ku biyu ku tafi da doki ɗaya, ko ku biyu ku tafi, gai gashi ga naka ga na Suhaim. Sai Sayyidina Umar ya tunani, a'a, yaya Suhaim haka? Don Allah Suhaim ba gora kake nufi ba? To ya zai? Ai ba shi ba, duk wanda aka kai aka yi maka wannan, ya za ka yi? Sai kuma ka ɓoye? A ai ba za ka ce eh ba, eh? A ba za a ɓoye ba. Wanda ya ma wannan tambaya, ka san duk abin da ka ɓoye zai fahimta. In bai fahimta ba zai ma wannan tambaya? Wanda sai na ihmili wa Suhaiman ya tuna shi kai, don Allah Suhaiman nan ba gorar bace kake nufi ba? To bi ɓoyewan mai kuma za ka yi? Wa zai iya gano wannan? Ilhami ne daga Allah. Matsalar ta kai makura, duk inda ka kwana za a kamo ka. Eh, babu targhib fil jihadi, babin da ya zo na kwadaitarwa a cikin yaƙin ta da addinin Allah. Qala haddathani Yahya an Malik an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha an Anas ibn Malik qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dhahaba ila Quba yadkhulu ala Ummi Haram bint Milhan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kama hanya zuwa Quba sai ya bi gidan Ummi Haram ‘yar Milhan, matan Ubadatu ɗan Samit. Kafin ya je Kuba sai ya bi wajenta, sai ta bashi abinci ya ci, sai ya zauna ko ya kwanta yana gyangyaɗi, sai ta kama tufarsa ko gashin shi, gashin kansa tana gyarawa ko tana bincike ko ta ga kwarkwata ko ta ga datti ko tana tsaftacewa dai. Fatut'imuhu, sai ta ce ta bashi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubadata bin Samit, ita kuma Ummu Haram matan Ubadata dan Samit ce. Fadakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana sai manzo Allah ya shiga wajenta, fa at'amatu, sai ta bashi abinci ya ci. Wa jalasat tafli ra'sahu, tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana ta tsabtsabci gashinsa, tana bincike ko za ta ga datti ko kwarkwata ko wani abu haka fi ra'sihi. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah bacci ya kama ya ɗauke shi, sai ya bacci yawman. Thumma staiqaza, da ya bacci yana cikin bacci sai ya farka, wa huwa yadhaku, halin kasancewa sai yana dariya. Qalat fa qultu, sai nace ma yudhikuka ya Rasulullah, Me yake baka dariya ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala, sai manzon Allah ce, nasun min ummati, waɗansu mutane ne a cikin al'ummata, uridu alayya, aka nuna min su, guzatan fi sabilillahi, mayaka suna yaki a cikin tada addinin Allah. Ko an nuna masa a cikin bacci, ko an nuna masa fili, ko mafarki aka nuna masa su a cikin aljanna. Yarkabuna sabaja hadhal bahar, za su hau wannan teku, tsakiyar wannan teku. Mulukan alal asirra, ka ce sarakuna ne kan gadaje na jin daɗi, na nuna wadata da kasaita. Aw mislul muluk alal asirra, ya shukku Ishaq mai rawaya kenan. Qalat fa qultu lahu, da manzo Allah ce ai wa'ansu mutane ne cikin al'ummata aka nuna min su, ga su tsakiyar teku suna yaki, za su yakinta da addinin Allah, suna kan gadaje na kasaita na isa. Tana jin haka sai ta san akwai alkhairi kenan, akwai albarka. Fa qultu lahu, sai nace ya rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya manzo Allah, ka rokan min Allah ya saka ni a cikin su. Fada'a laha, sai manzo Allah ya roka mata Allah. To an Allah ya karɓe ta, za a sa ta cikin su kenan, za ta samu shahada kenan. Thumma wada'a ra'sahu, yana gama addu'a sai kuma ɗora kansa ya kwanta, sai kuma bacci ya zo yana bacci. Fanama, thumma staiqadha yadhaku, sannan manzo Allah ya farka daga bacci yana dariya. Qalat fa qultu lahu ya rasulullah ma yudhikuka, yana ce ya manzo Allah me ke sa maka dariya ne? Qala nasun min ummati uridu alayya ghuzatan fi sabilillahi, masu yaki cikin tada addinin Allah, mulukan alal asirra, sarakuna ne kan gadajen mulki, aw mislul muluk alal asirra, kama qala fil ula, kama yanda ya fada farko. Qalat fa qultu ya rasulullah, sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ud'u Allah an yaj'alani minhu, ya manzon Allah ka rokan min Allah mana ya saka ni a cikin su. Fa qala anti min al awwalina, ai kina cikin farko, addu'an farko an saka ki ciki. Qala, ya ce ƙarshen rayuwarta, farakibat al-bahra fi zamani Muawiya ibn Abi Sufyan, zamanin Muawiya ibn Abi Sufyan sai aka je yaki da ita, aka tsallake kogi. Fasuri'at min an dabbatiha hina kharajat min al-bahri fa halakat. Da suka fito daga kogi, daga teku din, sai dabbanta ta ture ta, ta faɗi, ta kada ita, sai ta mutu. Ma'ana shahadar kenan ta roka Allah ya bata. Eh, sai yasa bata shiga na biyu ba. To wannan matan, wannan hadisai mun karanta su ko? Mun karanta shi ya jima. Duk sa'an da muka zo sai an yi ta fama, yaya za a ce mace ta kama gashin manzon Allah tana gyara, tana menene da na menene. Shine suka ce a to ay tufattishu fi sha'ri ra'sihi li ikhraj al-hawam aw litanzif, gyara gashin da take ko ta cire kwarkwata ko ta tana tsaftace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wa ikhtalafa hal kana qamlun wa la yu'zihi aw lam yakun fihi aslan. Sai malamai suka kari juna ilimi, akwai kwarkwata a ciki amma ba sa cutar da shi, ko kuwa a'a babu komai ma aslan, kamawa dai tana bincike dai tana gyarawa. Wa inna ma tafli thawbahu litanzifi min nahwi al-ghubar, sai aka ce a tana gyara gashin ne saboda ta karkade kura. Wa inna ma kana yadkhulu alaiha wa yumakkinuha min tafliyati li'annaha zata maharami. Aka ce to me yasa manzon Allah ke mika masa kansa yana gyarawa? Sai aka ce ai muharramarsa ce, li'annaha khalatu abihi, saboda khala ‘yar uwar uwa kenan na mahaifinsa, akan haka ta zamo kakansa kenan. Au jadduhu Abdul Muttalib, ko khala ce ta kakan manzon Allah Abdul Muttalib. Khalatuka ukhtu abika, na ukhtu ummik hiya khalatuka, amma ukhtu abik fa huwa ammatuka, kama anna akhu ummik khaluka wa akhu abik ammuka. Mafhum? An fahimta? Hausa ai ba su da wannan ko? Kawwan mahaifiyarka mai sunanta?
Eh? Eh? To ka gani, inna goggo tun muna Buhari muka yi haka ake ta fama, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. A maza me? To a maza baffanka dan uwan mahaifinka, kawunka dan uwan mahaifiyarka, eh, wannan shi ya shahara. To amma dangane ga mata fa, wannan ya ce inna, wannan ya ce me? Goggo, ya kumbo, ya findo, ya menene da duk baki ɗaya sun koma filatanci ne baki. Abin da aka fada dai, duk abin da suka fada suka ce kanat ihda khalatihi aw khalat abihi aw khalat jaddihi, shikenan babu iskali kenan ko. Wani suka ce a'a, khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani su malamai suka ce khususiya ba ta tabbata da ihtimali shay nassi. Eh. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin aina mahallu shahidi fi targhib fil jihad? Ha? Ha? Suri'at fi targhib fil jihad, suri'at min dabatiha fi shahada kenan. Istaykaza yadhaku, sai me? Ya farka yana dariya. Aka ce menene? Ya ce mutane ne cikin al'ummata na gansu kan ruwa, kan teku, suna kan abin nan gadaje na isa da menene ya kita da addinin Allah. To ana nufin jihadi, ma'ana abin da aka gani kamar an gansu cikin aljanna kenan. In ba ka ba, wanda ya je jihadi ina shi ina karagar mulki, ina shi ina jin daɗi, ina shi, ma'ana an nuna ƙarshen rayuwarsu kenan, za su samu shahada suna cikin aljanna kenan. An fahimta? Mahallin shahid kuma zai yi wahala yanzu. Tun muna Buhari aka fara mahallin shahid ko? Da iya rayuwarka ka taɓa jin aina mahallin shahid? Duk wanda kaga ya canza daga darar hadisi ya koya. Duk wanda ka sani yana karatu a cikin talabijin, a cikin rediyo, a cikin menene, kowa sai da ya canza salon karatunsa baki ɗaya. Wannan ba wanda ya isa ya shakka a cikin wannan. Alaisa kazalik? Yayi me? Eh?
Wani lokacin sai an ce ai tabbatacce ne, ya inganta.
Ya inganta.
Da ba a neman inganci kawai.
A inna kaza tabbas dahir, babu ko shakka. Ina aka koya? Haka babu wannan, babu shak, babu kutun baba. A lokacin magana mu ta jiya, abin da mahallin shahid shine muka tsallaka ba mu faɗa ba. A lokacin fa ba zagin ake nufi ba. A lokacin da sunna ta yunkuro kenan tana yaɗa haske a Najeriya baki ɗaya, abin da ake so a kashe kenan. Eh, abin da ake so a kashe kenan. A lokacin waye isa ya fito yana karatu ko yana menene da a lokacin da muke Buhari din, in aka saka Allah yana so ya tallata abu, shi yasa yanda yake yi. Sai aka samu yajin aiki gidan rediyo, duk ma'aikatan ba sa zuwa sai daraktan kadai, kuma kasa-kasan Buhari ke ofishinsa. Ma'ana in ya zo aiki ba wanda zai ba a buɗe wajen aiki balle a yi. Shi sa kasa-kasan Buhari tun safe har dare. Shine duk Kano aka ɗauka, aka zo ana shi da wannan ya zo yana suka ana mafi daɗin zance. Daga nan mutanen cikin birni suka san ashe BUK ɗin nan ba duka ne Yahudawa ba. Da BUK cewa suke Yahudawa ne. Mutanen birni ba su da alaka da BUK. Wanda ya je shiga BUK ma'aikaci ne ko menene da mai ba alaka da shi ba, ko aka amince da shi ba. Da muka zo muka fara hutubar Juma'a, alhamdulillahi rabbil alamin wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Hutubar Juma'a BUK duk sa'an da zai hutuba sai game da salatin Annabi, game da hadisin manzon Allah, game da wallahi ya ce ashe ba duka ne Yahudawa ba. Daga nan suke mutane tsohuwa a cikin birni ta ce kamo min BUK University, kamo min University a radio, kamo min university.
Manya-manya tsofaffi a cikin birnin hira gaba da har dan masani mahaifiyarsa sai da ku kamo min university. Malam wallahi hajiya kanin shi Bello, wallahi hajiya cewa suke kamo min university. Haka Hajiya Hadiza fage warkar Tijjani, Allah gafarta musu baki da kamo min university. Wa ya hada su da alaka da university? Darul Hadis. A lokacin aka saka Buhari ana ta aka saka cikin rediyo, wani ce waye ke wannan, bai san cikin Kano yake ba, wai malamin Kano mayu ne su kashe mutum. Wane shi ya san kuwa inda yake wannan abin? Haka suke fada, sun an fada min. Akwai wani Husaini ya ɗalibi na ne diploma, aka ce ai wane da kitabu ne, ya ce eh zai iya, zai iya, don na karantar da shi. Haka ake fitowa ana tutu a lokacin duk ba wanda isa ya fito ya je ya fito yana karatu kai tsaye haka, don ko ba impossible. Sai da na fito Goron Dutse kwanan Malam Aminu Kano, zan wuce kusa da gidan shi, ya tsaya ya tsare ni. Na ce ya kasa ya ce malam zan ganka kuma in wuce. Shi ya tsaya muka gaisa. Ce wallahi tallahi malam, ba don kana kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da an karya ka zahiri da batini. Ba tsafe-tsafen da ba su yi ba, sihirin da ba su yi ba, abin da ba su yi ba, Allah ya ce ba ku isa ba. Ba abin da ba su da bakin shi ya faɗi wannan, yana nan da ran shi kuma ina faɗa baya jin tsoron komai. Yana cikin waɗanda nake cewa ina ma da za su karɓi sunna da shi da wane da wane, don ba sa jin tsoron kowa. Amma ina ba abin da ke ba su tsoro. A lokacin kakaf waye isa ya fito ya ja da ya yi abin nan abadan. Aka na fita na koma Nijar, aka ai sai da aka biyo ni har Nijar tawaga. Kano ta zamo Kano ta ruɗe ranar Asabar da Lahadi ba inda za a, mutane hankali ya tashi, hankali ya yi menene da menene. Ranar da yake da yammawar haka zan tashi kashi gari in je Nijar. Wani ya zo bala shara da Allah ya ji kanshe ce wallahi malam ka tashi sai an kona Kano, sai an kona university. Na ce me za mu yi? Ya ce sai mun je gidan rediyon Kaduna, mu je CTV, mu je NTA, duk ka fito ka faɗa cewa fa ba koranka aka yi ba, ba tare maka hankali ba. Wallahi sai kan magarba sai da muka bi ko ina muka bi muka faɗa. Wannan dare aka sassaka gashi na ce fi sabilillahi, lokacin Oneya ne, wani arne ne, ana so a tayar mishi hankali ba shi ake. Na ce wallahi ba abin da Oneya ya tabbace min, ba abin da aka faɗa min, ni ne na ga dama zai tafi an je kuma insha Allah zan dawo, kuma ni a niyyata na tafi kenan. Ba inda mutum ba za ka iya zama ba abadan. Ko Kano nan da daɗinta da yawan in amfanin kai kare baka da amfani, Allah ya cire kai kai inda zai kai. Me amfanin mutum yasa ma'ana productive nationality shi za ka yi amfani, kana da amfani ko baka da amfani. Amma kaza kaza ka duk aikin banza ne, bata lokaci suke maka, bata lokaci suke ba abin da ba su yi ba. Amma waɗannan abubuwa duka an daina su shekaru 40 ko 50. Su Hizbul Bahar, hamsuna kaf, menene du'a'ul, menene addu'an sayyidina wane da menene, duk ba wanda ba a haddace su ba. Amma rana ɗaya shekaru 47 aka ɗauke su duk aka je aka zuwa da su. Hizbul hamsuna kaf, Hizbul Bahar, saifi, menene da menene, duk sun san su, duk sun sani. Ba wani, ba dukkan su suka kai su mallaki wayannan abubuwa ba. A lokacin waye sai fito? Sai daga baya kowa ya zama a ahli sunna, an shimfida hanya. Yanzu kowa malami ne, kowa yana karatu, kowa menene, ba haka ba ne ba. To shi da aka ce tasaddara littadris kullu muhawwis, tasaddara littadris kullu muhawwis daqi balidin tasamma bil faqih al muhaddis, fasahha lahu an yumassala bi qawli sha'ir laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflis. Wai aikin karantarwa ya kai inda ya kai, ya koma har kowane daƙiƙi sai ce shi ma malami ne zai karantar. Sai buga misali ya ce ayya wannan dabban yana kamta dabban kamar kara ilimi kenan. Laqad hazulat hatta bala min huzaliha, laqad hazalat hatta ba da min huzaliha kulaha. Wai ai dabban tara me ta kozance ta kanjame, saboda kanjame wanta har ana ganin hanjin cikinta, har kowane matsiyaci kowa ma zai iya tayawa ya ce zai saya. Abin da yake faruwa kenan. Ba haka daga baya ne kowa yanzu an shimfida hanya. A lokacin da sunna take da ƙarfi ana so a kashe ta, da wahala a samu mutum ya iya fito ya kalubalanci, ya zai ba, kuma ba kalubalanta kowa kake ba, Allah ka sa gaba shi kake bi, shi ne zai ke kare ka.
Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. To shi ne ba yanzu ba gashi sunna ta isa ko ina ba. Duk abin da aka yi lokacin aka ce ai ba zagi ba ne, menene zagi? Yanzu sunna ɗaukaka ta samu ko koma baya ta yi? Duk bid'a ɗaukaka take ko koma baya take yi? To shi cin nasara kenan. Shi aka ce makan aka ce ma yaki an ci nasara, ba wai lalle sai ka kakkashe mutane ko kaka a'a. Da aka je yaki gazuwati Mu'ta, an tuna gazuwati Mu'ta, aka ce a bawa ne tutan yaki, a bawa ne in an kashe shi, a bawa ne an kashe shi. Khalid ibn al-Walid yana cikin jagororin yaki, amma ba a ce a bashi tuta ba. Shi kuma ya kware cikin yaki, da ya ga an kashe ne, wane ya ɗauka, an kashe wane ya ɗauka, an kashe wane, kafshe je kama tutan, sai zama jagora, sai kwana ya kama hanya ya tsiratar da sauran jama'a. Da aka je sai aka jinjina mishi kwarewa, gwanintan da ya tsiratar da su, shi ma isa ne. Shi yasa suka ce mina shaja'ati an tajbuna sa'atan, mina shaja'a an tajbuna sa'a, yana cikin shaja'a ka nuna jin tsoro lokaci ɗaya. Khalid ibn al-Walid kowa ya san shi, da ya ce zai nuna shi ya isa lokacin ya je kakkashe kowa za a yi, amma yana karɓan tuta ya tunanin yaya zan yi na tsiratar da sauran jama'a, shi ya tsiratar da sauran jama'a. To shine abin da ya bashi darajar da ya bashi kenan, ba wai ya je ya ci yaki ba ne ya dawo ba, ya iya fitar da su shi ma cin yaki ne. An fahimta? A hankali za a bayyana insha Allah, za a zo ana fito muku da komai da kuka kasa fahimtar me ya sa. In tsoro ne a lokacin da ake wannan maganganu, an daina karatu, an daina fadar abin da ake fada, an canza tsarin, ba abin da ya sa menene mecece nasara, hanyar da zaka bi kenan. Amma hayaniya da hayaniya da mai ba ta da amfani. Sunna ta yi me lokacin so aka yi a kashe ta baki ɗaya kar ta ɗagu. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن ابي صالح السمان عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اليس كذلك؟ منذ الله لولا ان اشق على امتي، بعدن kada na tsananta ma al'ummata ba, la ahbabtu alla atakhallafa an sariyatin takhruju fi sabilillah. Ba dan kar na tsananta ma al'ummata ba, da zan so duk sariya sojojin da manzo Allah ya aika bai fita cikin wannan yaƙin ba, da na tafi, da duk yaki sai na tafi. Yace amma in nace duk yaki zan fita, babu wani sahabi da zai zauna, kowa zai ce ya fita, wani kuma ba shi da abin hawa, ba shi da abinci, ba shi da shiri, to an takura musu kenan. To in manzon Allah na zaune kai ma shi ka zauna, amma in aka ce manzon Allah ya fita, to duk wanda ya saura kuma yayi abin kunya kenan ko. Walakinni la ajidu ma ahmiluhum alaihi, ni kuma ba ni da abin da zan ba su su hau su je yaki. Wala yajiduna ma yatahammaluna alaihi, su kuma ba su da abin da za su hau su je yaki. Fa yakhrujuna wa yashqu alaihi, sai su fita ala tilas, sai zama wahala a kansu. An yi takhallafu ba'di, yana mu zai zama musu abin kunya, wahala ne a ce manzon Allah ya fita kai ka saura gida, to me ka saurayi? Fawadattu anni uqatilu fi sabilillahi, ya ce wallahi da na so a kashe ni shi yaki, na je yaƙin ta da addinin Allah. Fa uqtalu, a kashe ni, thumma ahya fa uqtalu, thumma ahya fa uqtalu. Su uku aka faɗa ko? Qala wa haddathani an Malik, laula an ashqa ala ummati, shine suka ce al mashaqqatu tajlibu at-taysir. Nan malaman fiqh, malaman usul suka cire ka'ida al mashaqqatu tajlibu at-taysir, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salatin. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu qala لما كان يوم أحد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رانا ياكن أحد, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin an yaki wuri yayi zafi, an kakkashe wanda za a kashe al'umma duk kuma ya galabaita. Sai manzon Allah ce akwai wani bawan Allah Sa'ad bin Rabi al-Ansari, bawan Allah ne, mutumin kirki ne, mai ƙoƙari ne, ya taimaka manzon Allah, ya jinjina mishi, manzon Allah yana so, yana girmama shi. Sai manzo Allah ce waye zai je nemo min labarin shi, me yake ciki, ko yana raye ko yana mace? Mai yatini bi khabari Sa'ad bin Rabi al-Ansari. Fa qala rajulun, sai wani sahabi ya ce Ana ya Rasulullah, ya manzo Allah, zan shiga ciki in nemo maka labarin shi. Ina za a je a nemo labari? Tsakiyan yaƙin za a je, mutane suna kwankwance, an kakkashe su, waɗanda ke magagin mutuwa, waɗanda suka mutu, wanda shiga wajen ma ba ƙaramin hatsari ba ne, don sai ta yi a harbo abin nan zai same ka. Sai wani ce ana ya Rasulallah, sai ce ya manzo Allah, ni zai maka wannan. Fa zahaba ar-rajulu, sai mutumin ya tashi ya tafi, ya tufu bainal qatla, mamat mutane duk sun mamata suna kwanci, ya shiga nan, ya kewaya nan, ya zagaya nan, yana nema ko zai ga Sa'ad bin Rabi. Fa qala lahu Sa'ad bin Rabi, wanda ya je neman sai shi ya gan shi, ya ce ma sha'anuka, kai lafiya ne ka shiga nan kana bincike lafiya? Fa qala lahu ar-rajul, sai ce mishi ba'athani ilayka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li atihi bi khabarika, ai manzo Allah ne ya aiko ni da zo na gan ina kake, me kake ciki, na bashi labarinka. Qala, sai ce fadhhab ilaihi, ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa aqri'uhu minni assalama, ka ce ina gaishe shi, wa akhbirhu anni qad tu'intu 12 ta'ana, wani tarewa ka ce 70, ka ce mishi har da tsakanin takobi da kibiya da menene da menene jikina duk ga sunan ko ina kibiya guda 12 da takobi. Wa anni qad unfisu maqatili, an soke ni, an caccaka mini har an taba inda in makisan mutu, inda an taba jikin mutum zai mutu. Wa akhbir qaumaka, to abin da ya ce ka faɗa manzo Allah gani abin da yake ciki kenan, ma'ana zai mutu kenan, ba zai tashi ba, ka ba manzo Allah labari. Amma kuma ka faɗa ma jama'arka sauran sahabbai annahu la uzra lahum inda Allah in qutila rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa wahidun minhum hayy. Ka ce ma duk sahabi ba ku da hanzari fa wajen Allah in aka kashe manzo Allah mutum ɗaya yana da rai a cikin ku. Shi yasa ya ce fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Sa'ad ibn Rabi'i kenan al-Ansari. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث أين محل الشاهد منه؟ الترغيب في الجهاد. ها؟ لا عذر لهم عند الله إن قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم واحد منهم حي. شيني محل شاهد؟ يا كي شروع من يأتيني بخبر سعد بن ربيع؟ Wa zai nemo min labarin Sa'ad bin Rabi'? To she me ya faru? Ya ce a je a nemo min labarin shi. Wannan yana nuna muhimmancin Sa'ad bin Rabi'i kenan, ba yaƙin jihadi ba. Me Sa'ad bin Rabi' ya ce? Ma za qala Sa'ad bin Rabi'? Akhbir. La. La. Qabla hadha, ka gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce a jikina duk ba inda ba a soke ni ba, da takobi da kibiya da menene da menene, so 12, wata riwaya wajeje 70 jikin shi ya zama tsumma kenan. Har aka samu makisa na inda in an taba cikin jikin mutum ba zai rayu ba, zai mutu. Amma a lokacin yana da sauran mai rayuwa. Ka gaida manzon Allah, ka ce ina gaida manzon Allah, amma fa ku sani cewa ba wanda zai zo lahira fa yana da uzuri wajen Allah matukan an kashe manzon Allah ɗaya a cikin ku yana da rai. Ma'ana matukan kana da sauran ragowar sai ka je ka karawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna kare manzon Allah kenan da rayukansu da jininsu fa. An gane, an fahimci wannan. Yanzu kai ka kare manzon Allah da harshen ka sai ya zama maka masifa. An fahimta? Sai ya zama maka masifa. Eh, wannan al'amura yanzu ai fili suke ko aboye suke? An ɗauki lokaci ne an mamanta? Ba wanda ya mamanta, ba wanda. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رغب في الجهاد وذكر الجنة. منذ الله يقول زوا ياكي يأمبتش الجنة.
Wa rajulun min al-ansari ya'kulu tamarati fi yadihi. Manzon Allah an je fagen fama yana kwadaita musu kada a jara baya, wanda ya samu shahada zai shiga aljanna. Wani yana zaune yana cin dabino, sai ce yanzu tsakanina da aljanna wannan dabino in canye shi? Sai ya jefar wannan ke bakin shi cire yar, sai shiga yaki. Ya ce na jira har na gama cinye wannan dabino ƙwaya ɗaya, ai na ɓata lokaci kenan, ga aljanna ina kallo. Sai shiga yaki, ya yaki, ya yaki, ya yaki, aka kashe shi, ya shiga aljanna. Riba ya ci ko kasara yayi? Faqala inni la harisun ala dunya in jalastu hatta afruga minhunna. Yace tabbas in na saurashe na gama canye wannan dabinin, to ni ina buƙata, ina son duniya kenan. Farama ma fi yadihi fahamala bi sayfihi faqatala hatta qutila. Da aka kashe shi a tsakiyar yaki, ya zama ya samu mai kenan shahada. Yanzu dabino ƙwaya ɗaya bari ya jefar, da ya samu shahada zai ci me? In yana son dabinon aljanna gashi, in yana son menene ma gashi. Ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Yurzaquna kawai aka ce, ba ce za a ba su dabino ko za a ba su tufa, a yurzaquna. In aka ce maka a cikin duniya kana wajen fadar sarki ko gwamna ko shugaba ko menene, kana jin daɗi, kowa ya san abin da zai kamanta da wannan jin daɗi, da abinci da menene da menene da motoci. Tun aka ce kana cikin aljanna wajen Allah yana azurta maka da abin da ya ga dama, me kenan? Ba misali. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن معاذ بن جبل أنه قال الغزو غزوان. Yace yaki iri biyu ne. Fa ghazwun tunfaqu fihi al-karima, yaki da za a ciyar da duk wani abu mai tsada. Al-karima wani abu mai tsada, dukiya ce, alfarma ce, ko menene. Wa yuyasaru fihi sharik, a sawwake ma aboki makoci ko abokin mu'amala, a sawwake mishi al'amurra ba tsanantawa. Wa yuta'u fihi dhul amri, a yi ma masu umarni biyayya, masu mulki kenan, a yi musu biyayya. Wa yujtanabu fihi alfasad, a nesaci barna. Fa zalika alghazwu khairun kulluhu, wannan yaƙin alkhairi ne baki ɗayansa. Na farko kenan. Wa ghazwun la tunfaqu fihi alkarima, da wani yaƙin da ba a ciyar da wani duki, wata dukiya mai daraja. Wala yuyasaru fihi sharik, ba za a sauwake ma abokin mu'amala ko wani abu, ba za a yi mai sassauci ba. Wala yuta'u fihi zul amri, ba ladabi da biyayya. Wala yujtanabu fihi al-fasad, ba za a daina barna ba. Fa zalika al-ghazu la yarji'u sahibuhu kafafan, wannan yaƙin wanda ya shi ciki ba abin da zai samu na alkhairi ya dawo gida. Babu ma ja'a fil khayli wal musabaqa alaiha alaihi. Babin da ya zo na bayanin tsere akan doki. قال حدثني يحيى عن مالك باب ما جاء في الخيل والمسابقة بينها, da tsere tsakanin doki da doki, abin da ake ce musabaka kenan na halal. Amma ni gani da doki, kai ga ka da doki, zan sa kuɗi, za ka sa kuɗi, wanda ya ce ya ɗauka caca kenan. Amma gani da doki, ga ka da doki, wani zai ce na ajiye kaza, wanda ya ci ya ɗauka. Ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Ya halatta ko bai halatta ba? Wan nafaqati fil ghazwi, da ciyarwa a cikin yaƙin tada addinin Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي الخيل دوكي في نواسيها الخير إلى يوم القيامة. Akan doki akwai alkhairi har zuwa tashin alkiyama. Shi yasa doki na da albarka. Duk wannan hayaniyar da ake ciki, jirgin sama, ma'ana mai masu kaza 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 kaza, duk samun man makamashi ake da shi. Lokacin da duk makamashi, duk rijiyoyin man fetur na duniya suka zo suka kafe, ba man fetur, za a koma yaki akan doki. Za a sake dawowa ga doki. Har yanzu Masu yaki da jiragen sama da mai da menene da menene, akwai inda ba za a shiga ba sai da mai, sai da doki. Da ake yaƙin Afghanistan, ai kowa ya gani a cikin talabijin sa ko? Har kasan Amerika akwai jiragen sama, akwai kuma sojoji masu hawa doki suna kusawa suna shiga wajeji baki ɗaya. Duk wannan abubuwan da kake gani hayaniya ɗin nan ba su jima ba fa da fitowa. Daga 1920 Amerika kanta shi da ta haramta giya. 1920 Amerika ta haramta giya, aka kawo gare wani giya duk aka faffasa aka zubar. To in ka zo za ka yi gyara, baka san yadda za ka yi gyara ba, sai ya zama kuma barna. To da suka yi haka an daina shan giya kenan, an faffasa gare wani giya duk gashi nan suna ana zubarwa. To sai cinikin giya kuma ya zamo su moga, ya zamo yana da tsada, yana kawo kuɗi, sai kuma kowa ya koma a can yana yi. 1920 duk mace za ka ganta cikin Amerika rigarta har kasa. Daga wannan lokacin suka tashi suna yi fama, suna ta zanga-zanga, suna tashin hankali a ba su yanci su yi tafiya tsirara. Amma da ba haka ba ne, ba tsirara suke tafiya ba, duk mace za ka ganta riganta har kasa. Daga nan suka fara. Mata ko sai da suka samu shekara 80 suna ta fama da 'yan sanda, a yi kashe-kashe, a ba su 'yanci su yi zaɓe, su yi tafiya tsirara, su yi komai da komai. Amma ƙasashen Turai ba haka ba ne, da nema aka yi da ƙarfi da yaji ya zo ya zama yadda kake gani yanzu ɗin nan fa. Nema aka yi kamar yadda kuke nema a suke nema a yanzu, ko ina abubuwa su shigo su rikice. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سابق بين الخيل التي أضمرت من الحفياء وكان أمدها ثنية الوداع. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsere akan doki mai katon ciki da wacce ba da dokin da ba shi da tumbi. Doki mai tumbi da mara tumbi in za su yi tsere wanne ne ya fi gudu? Mara tumbi shine zai fi gudu. Daga saniyatul wada'i. Wa sabaka bainal khayl allati lam tudmar min ath-thaniyati ila masjid Bani Zurayk. Haka kuma manzo Allah ya tsere da dokin da ba mai tumbi kenan daga saniyatul wada zuwa masjid Bani Zuraik. Duk wanda ya san Madina da an kace masa masjid Bani Zuraik za gani. Duk mun taso jami'ar Islamiyya sai mun bi kofan wajen mu je mu wuce, mota ta wuce. Wa anna Abdullahi Ibn Umar kana mimman sabaka biha. Yace Abdullahi dan Umar yana cikin waɗanda suke wannan tsere, shi ma yayi. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu sami'a Sa'id ibn al-Musayyib yaqulu laysa برهان الخيل بأس إذا دخل فيها محلل. Yace babu laifi a cikin tseren doki da doki matukan an shigar da abin da zai halatta wannan abin. Me zai halatta? Abin da zai halatta tsere tsakanin doki na da dokin ka ko dokin shi da dokin sa shine wani ya zo ya ce gashi na saka naira 10,000, wanda ya ci ya ɗauka. Amma kai mai doki wanda ka saka 10,000, wanda ya saka 10,000, wanda ya ce hada duka ya ɗauka, ya zama caca kenan. Amma wani ya zo ya ajiye a nuna wane ne dokin shi fi ƙarfi ya fi gudu, wanda ya ci zai ɗauka, wanda bai ci ba bai hasaran komai ba. An fahimta? To shi ne wanda abin da zai gyara abin kenan. Fa idza sabaka akhadha as-sabqa wa in sabaka wa in subiqa lam yakul alaihi shay'un, kama suka yadda muka yi bayani. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ru'iya wa huwa yamsahu wajha farasihi bi ridaihi. An ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mayafinsa yana share fuskan dokinsa. Fasu ila an zalika, aka ce manzon Allah me ya faru ne? Fa qala, sai ce inni utibtu laylata fil khayl. Yace jiya da daddare ai min gyara, ai min fada akan ko na wulaƙanta doki ko kuwa ban kula da girmama doki yanda ya kamata ba. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن حميد الطويل عن انس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين خرج إلى خيبر أتاها ليلا. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je yaƙin Khaibar da daddare ji an sauka Khaibar a cikin dare.
Wa kana idza ata qauman bilailin lam yaghzu hatta yusbiha. Manzo Allah kuma al'adarsa inda ya je yaki aka kai da daddare baya fara yaki, sai a tsaya har a kwana gari ya waye. Gari ya waye asuba in an ji kiran sallah an san musulmai ne, in ba ji kiran sallah ba fa an san arna ne. An fahimta? Falamma asbaha kharajat yahudu bi masahihim. Da aka waye gari sai ga Yahudawa sun fito. Dama Yahudawa da'iman su 'yan sana'a ne, noma, aikatau, ba sa zaman banza haka. Masahihim kaman diga, kaman cobul, kaman abubuwan da suke sana'a. Wa makatilihim, makatil kwandonsu ko abin nan ɗinsu. Falamma ra'auhu qalu, da suka ga manzo Allah suka ce qalu Muhammadun, wallahi Muhammadun wal khamis. Suna ganin wallahi Muhammadu ne da sojojin yaki, wallahi Muhammadu ne da sojojin yaki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, kharibat Khaybar, Allahu akbar, Khaybar ta lalace. Inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzarina. Ay mu in muka sauko farfajiyar mutane to wannan safiyan ta munana a gare su. Sallallahu alaihi wasallam. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي من أنفق زوجين في سبيل الله، duk wanda ya ciyar da abubuwa guda biyu a cikin yaƙin tada addinin Allah. Azzauji ana ce ma abubuwa ne guda biyu, ɗaya ba zai wadatu ga barin ɗaya ba, kaman kafan takalmi, kaman yan biyu, kaman mace da namiji, kaman kowanne zauji ake ce da shi, kowanne zauji ne. To wanda ya ciyar kaman zinariya da azurfa, abubuwa masu tsada guda biyu, nudiya fil jannati, a cikin aljanna za a kira shi, ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, haza khairun, wannan alkhairi ne mai ɗimbin yawa. Faman kana min ahli salati du'iya min babi salah. Bayan Allah madaukin sarki, kowa da abin da Allah ya hore masa. Wani yana jin saukin yin salloli na filfili, baya shan wahala. Wani kuma ya fi jin saukin yin azumi, wani ya fi jin saukin karatun Alkur'ani, wani ya fi jin saukin kaza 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 kaza. Ba kowa Allah ke ba, wanda Allah ya hore ma duk baki ɗaya sai ɗaya ɗaya, kamar yadda za mu ji ƙarshen hadisi. Za ka ga ina da ɗa shekaru 40 baya, daga ce mishi ya share ɗaki ko farfajiya, gara ya azumi. Azumi ya fi mishi sauƙi da komai. Azumi na fila ya fi mishi sauƙi da komai. Kowa da abin da Allah ya hore mishi. To sai a ce ya Abdullah, faman kana min ahli salati du'iya min babi salah, wanda yake sallah yafi yawan yi, sai a kira shi daga kofan masu sallah. Wa man kana min ahli jihadi, wanda kuma ya kasance mai sha'awar zuwa jihadi ne, sai a kira shi kofan yan jihadi, du'iya min babil jihad. Wa man kana min ahli sadaka, wanda kuma yake sadaka tafi ba shi sauƙi, yana yawan ciyarwa, du'iya min babi sadakati. Wa man kana min ahli siyami du'iya min babi ar-rayyan, shikenan azumi kenan. To sai da aka gama duk aka gama lissafin, faqala Abubakar as-Siddiq, sai sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, sai sayyidina Abubakar ya kada baki ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma ala man yud'a min hadhihi al-abwab min daruratin, fa hal yud'a ahadun min hadhihi al-abwab kullaha? Sai ya manzon Allah, akwai wanda duk za a kira shi a wayannan kofofi, kofin masu sallah, masu azumi, masu jihadi, masu ciyarwa, za a samu bawa ɗaya da zai shiga wannan duka? Qala na'am, sai manzo Allah ce i, wa arju an takuna minhum, wa arju an takuna minhum. Sai na bakar zai zamo haka ko ba zai zamo ba? Ya ma zamo ko? Babu ihrazi man aslama min ahli dhimma ardahu. Ko lokaci ya cika? Eh, za a karasawa? Babu ihrazi man aslama min ahli zimmati ardahu. Babin da ya zo na ahli zimma, kafiran amana, wanda ya musulunta bayan an je an yaki, an kwato kayan yaki, sai ɗaya a cikinsu ya musulunta cikin ahli zimma. To cikin abubuwan da yake mallaka da aka kwato cikin kayan yaƙin, za a bashi abin shi ko a'a ya zamo gadon, ya zamo mallakan musulmai?
Za mu ga fatawan Imam Malik da ke nuna cewa Imam Malik yana da dukka cikin fikihu. Qala Yahya su'ila Malik, an tambayi Imam Malik an imamin qabila aljizyata min qaumin kanu yu'tunaha. Imam Malik aka tambaye shi, shugaban musulmi yana karɓan jizya wajen waɗanda ake karɓa kuma suna bayarwa. Ara'aita man aslama minhum atakunu lahu arduhu? Wanda ya musulunta cikin kafiran amana masu ba da jizya din, in ya zo ya musulunta, gonakinsa ko filayensa da ke hannun musulmai za a maida mishi abin shi? Aw takunu lil muslimina, ko a'a ya zama mallakan musulmai. Wa yakunu lahum maluhu, kuma dukiyarsa ta zama mallakansu. Wa qala Malik, sai Imam Malik ya ce zalika yakhtalifu, wannan ya sha bamban daga zuwa wannan zuwa wane. Amma Ahlus sulhi, amma kafiran da aka je aka yi sulhu da su, suka yi da aka yi sulhu da su, sun zama kafiran amana kenan. Ba da ƙarfi aka ƙwace aka ci su yaki ba, sulhu suka daga, mun yadda mun yi sulhu, ba za mu karɓi musuluncin ba, a bar mu kan addinin mu, za mu ba da mai jizya. To su ya za a yi? Sai ce fa inna man aslama minhum fa huwa ahaqqu bi ardihi. To wa'annan wanda ya musulunta a cikin su za a bashi gonarsa ko filinsa da aka karɓa, don ba yaki, sulhu suka yi, kafiran amana kenan. Wa malihi. Wa amma ahlul unwati allazina ukhidhu unwatan, amma wanda suka ki mika wuya, suka ki yin sulhu, aka yi yaki, aka ƙwace kansu da ƙarfi, man aslama minhum fa inna ardahu wa malahu lil muslimina. Daga baya kowa ya musulunta, abin da aka karɓa a wajensu duk da gonakinsu da filayensu ya zama mallakan musulmai. Li'anna ahlal unwa qad ghulibu ala biladihim wa sarat fai'an lil muslimina, saboda sai da suka dage suna yaki, aka nuna musu, aka fi ƙarfin su, aka ci su, aka ƙwace, ya zamo fai'i ne na musulmai. To daga baya ko ya musulunta ba za a ba su ba. Wa amma Ahlus sulhu, amma wanda aka yi sulhu da su, fa innahum qad mana'u amwalahum. Yace Imam Malik ya ce ai sulhun da suka yi din sun katange dukiyar su kenan, wa anfusahum, da rayukansu, hatta salahu alaiha falaysa alaihim illa ma salahu alaihi. Shikenan, tunda sun yi sulhu ne, abin da aka kama za a ba su abin su. Babu difni fi qabrin wahidin min daruratin wa infaz Abi Bakr iddata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo wai in larura ta kama za a iya hada mamata guda biyu ko uku ko huɗu a cikin ramin kabari guda ɗaya a binne su. Da kuma Sayyidina Abubakar ya zartar da hukun da alkawarin da manzon Allah ya ma mutane. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي صعصع أنه بلغه أن عمرو بن الجموح وعبد الله بن عمرو الأنصاريين ثم السلميين كانا قد حفر السيل قبرهما. وإن باين الله guda biyu an samu ruwa, magudanar ruwa, ruwa ya zo ya canye wajen, to kabarin su na wajen da aka samu ruwa ya zo ya wuce wurin magudanar ruwa ne, sai ya bayyana kabarin su biyu aka binne a kabari ɗaya. Wa kana kabrahuma mimma yali sayl wa kana fi qabrin wahidin, mahallu shahid kenan, aka same su a cikin kabari ɗaya. Wa huma mimman istushhida yawm Uhud, suna cikin wayanda suka samu shahada ranar yaƙin Uhud. Fa hufira anhuma li yughayyira min makanihima, sai aka canza musu waje, aka haka rami aka canza su, wannan kabarin ya zama ya rushe, gashi ana gani. Fawjida lam yataghayyara ka annahuma mata bil ams, sai aka same su kaman jiya suka mutu, ba abin da ya canza a cikin jikinsu. Wa kana ahaduhuma qad juriha fa wada'a yadahu ala jurhihi fadufina, sai ɗayan su an ji masa ciwo, sai ɗauki hannunsa ya ɗora kan ƙurjin, kan mikin, aka binne shi. Wa huwa kazalika, da aka zo aka cire su aka same shi haka yake tun lokacin da aka binne shi, aka ce tsakanin da aka yi wannan shekaru masu yawa ne. Fa umitat yaduhu an jurhihi thumma ursilat, sai aka ɗauki hannun shi akan wannan mikin, sa'an nan kuma aka sake. Faraja'at kama kanat, da aka daga hannun shi daga mikin aka aji, sai ta dawo inda hannun ya dawo inda yake. Wa kana baina Uhudin wa baina yawm hufira anhuma 46 sana, tsakanin ran da suka mutu da ran da aka buɗe aka gani aka kabarin shekara 46.
Amma suna nan yadda suke, hannu na kan ƙurji, kan miki yadda yake ranar da aka kashe, aka ji masa ranar Uhud. Qala Yahya qala Malik la basa an yudfana ar-rajulani wa thalatha fi qabrin wahid. Imam Malik ya ce ba laifi in an buƙata haka ta kama a sa mutum biyu ko uku a cikin kabari da ya binne su min daruratin. Wa yuj'alu al-akbaru mimma yali al-qibla, shi ya ɗauki wanda yafi girma ko yafi haddan alqur'ani ko yafi ilimi ko yafi ma'ana mai tsoron Allah, shi a sa shi gaba dab da al-qibla, wannan ya zo baya, wannan ya zo baya, kowa da darajarsa kenan. Qala haddathani an Malik an Rabi'ah bin Abi Abdurrahman annahu qala قدم على أبي بكر الصديق مال من البحرين. سيدنا أبو بكر يا زمو خليفة، sai aka kawo dukiya daga kasan Bahrain zakka. Faqala, bambanci tsakanin su fa, in aka ce ka zama shugaba ko khalifa, wallahi duk dukiyar da ke hannu ka taba kwandala ba da haƙƙi ba, wallahi zaka biya. Da dukiyar ta zo ba shiga da su ita gida a sai da Abubakar ya bashe zube su, ya ce duk wanda ke da alkawari daga manzon Allah ya ce za a bashi cikin wannan dukiya, ya zo za a bashi. In shugabanni yanzu ne ƙofa ko labari ma za ka ji. Faƙala man kana lahu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa'yun, wa'yun ay wa'ad, duk wanda ke da alkawari daga manzon Allah ya zo ya faɗa sai a ɗauka a bashi. Au'idatun falyatini, ya zo. Faja'ahu Jabir bin Abdullahi, sai Jabir dan Abdullahi ya zo ya ce manzo Allah ya min alkawari in dukiya ta zo za a bani. Fa hafana lahu thalatha hafanati, sai sa hannu ya ɗebo ya ce kawo gashi, ya ɗebo ya ce gashi, ya ɗebo su uku ya ce gashi, tashi ka tafi. Shugabanci kenan da aka yi aka zauna lafiya fa. Amma har shugabanci ya zama shugaba ba zai taba wadatuwa ba, kullum ya kamu da kansa akan zuciyarsa na talauci, ba zai taba wadatuwa ba, kuma wallahi ba zai taba wadatuwa ba, kuma ba zai taba samun kwanciyar hankali ba, ba za a taba zaman lafiya ba. An fahimta abin da yake faruwa kenan. Haza akhiru ma jaa fi kitabil jihad. Imamu Malik gwargwadon abin da ya kawo kenan cikin kitabil jihad, bai tsawaita da yawa ba. Mun ji ai jihadin yanda ake yi, jihadin kanka, jihadin munafukai da azzalimai, jihadin shaidan, duk mun bayyana farko insha Allah yadda za a yi. Wanda ya fi wahala shine ka yaki kanka. Yakin kanka shine ya kasu kashi uku. Ka yi haƙuri ka cire girman kai ka je ka koyi ilimi. Ka yi haƙuri ka cire girman kai ka yi aiki da shi. Ka yi haƙuri ka cire girman kai ka karantar da mutane. Sai ka yaki kanka. Wannan guda uku ba ƙaramin aiki ba ne, suna da wahala sosai sosai. To sa'an nan za ka shiga ka yaki azzalumai, ka yaki shaidan. Yaƙin shaidan guda biyu ne: ka yake shi ka kauce ma mai shubahati da yake sama da mai waswasi da yake sama ka, yana saka maka son zalunci, ka yake shi. Sannan ka tashi ka yaki azzalimai, jahilul kufara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bisal mihad. Sa'an nan mun ga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yaki. Shi za a ɗauka a fassara musulunci fa, ba abin da mutane ke yi ba. Don kaga musulmi ya yi sata, ba za ka ce musulunci ne ya halatta sata ba. A'a, kada ka kalle shi, sai ka ce bara na je na karanta nassoshin shari'ar musulunci, akwai inda aka halatta sata? Sai ga nassi ya ce sata haramun ne, wanda ya yi maga hukumar da za a yi masa. To kaga shi ne ya jawo ma kanshi, ba addinin musulunci ba ne ba. Duk abubuwan da musulmai suke yi wanda ba daidai ba, ba shari'a ce ta ce su ce kada a shafa ma addinin musulunci kashin kaza. To sa'an nan matsalolin da suka zo, ka ɗaure kana karantar da mutane ɗin nan fa ba ƙaramin aiki ba ne. Sai wani ya nemi ya kashe ka, sai wani ya nemi ya yi maka kaza, sai wani ya nemi ya karya ka, sai wani ya nemi kaza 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 kaza, duk sai ka tsallaka wannan matakan fa sannan ka je. Imamu Shaukani shekaran da ya tashi yana karanta Buhari a kasan Yaman, shi da aka kawo zarata masu ƙarfi, kowa a ƙofar masallaci da takubba suke tsaye. Duk inda ake bid'a, masu bid'a suke nan suna da ƙarfi, ba za su taba yadda a karanta Buhari ba, don shi ne yake yakan bid'a kai tsaye. Sai da aka zo ana kare shi, sa'an nan aka karanta Buhari a kasan Yaman. Shekara nawa kenan zamanin Shaukani, ba wai yanzu aka fara ba fa.
Kowa in dai ka tsaya ka jajirce ka ce za ka yi tsakaninka da Allah, wallahi tallahi sai ka gani, sai ka gani. Wannan sun ce jinin shi ya halatta, sun zagi wannan wa sai gwamna ne na Kano guda baki dai gwamna ne guda. A lokacin da na ce zan tafi Nijar, sai na ce one ya ba bai taba kira na ya ce min wani abu ba. Sai da na faɗa da magaruba aka sa duk Kano aka ji, kaga an wanke shi kenan ko. Sai da aka zo aka ce mishi ya hana karatu, ya ce wannan malamin da yake karatu, aka ce ai ya shekara, ya ce to ko wata 6 yayi yana karatu na ba zan hana shi ba, ba zan hana shi ba, ba zan iya hana shi ba, don ba doka ba ce ba, don ba a samu abin da ya yi laifi ba. Kada ka je ka mai da kanka sha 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 kana cewa kai dan sunna kana ko ofishin Tambari Yabo da muka je ba shi an shekara ko da muka je, wallahi sai da wani ma'aikacin shi ce sa ba shi da wani, mun san fayilin shi ba shi da komai. Ja ni kun fada min ne, ai ni ban sani ba, ni wani na zo ce ni wani na sani, shi nake ganin karatun shi yana ta murna yana ta menene duk shirme. Na ce a kai ka ce kai kwamishinan 'yan sanda a Kano, da ce ni mai rigima ne, ai kullum gaba da zaka a wannan dai kayi yana fadar wannan, shi na san bai san kan aikin 'yan sanda ba. Ofin 'yan sanda ba za ka tabbatar da laifi ba ne, tattara laifi za ka, abun da aka report za ka kai kotu, za a je a tabbatar. Yana tabbatarwa da san a'a wannan bai san kan aikin 'yan sanda ba. Kuma ma'aikacin shi ne ce sa mun bi fayilin shi na muna da profile ɗin shi, ba shi da komai. Haka fayilin yake, ba komai a ciki. Amma tun da shi اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.